Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Musty Tech TV. So kamar yadda kuka sani, wannan channel ɗin ta ɗauka nauyin kawo muku abubuwan da suka shafi technology, application da ma internet marketing insha Allah. A cikin ikon Allah, Fintopio sun sanar da lokacin listing, sun faɗa allocation, sannan sun faɗa a total supply ɗinsu da kuma tokenomic, duk sun yi bayani akan abubuwan nan game da wanda kuka ji daga baki na yanzu haka. So insha Allah duk a cikin wannan bidiyon zan muku bayani da ma verified na yadda ake verified da mutane suke ta tambaya na kwanaki. Akwai application nasu wanda suka yi launching a Play Store, wanda yanzu haka yana kan aiki, wanda shi ma na riga na yi bidiyon sa, amma zan yi bayanin sa insha Allah duk a cikin wannan bidiyon. Ko da ban samu ba, zan yi a na gaba insha Allah. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan gadan, idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe, sannan ka yi liking, ka yi sharing ɗin wannan bidiyon. Insha Allah wannan bidiyon zai bayani akan listing kuma da wasu abubuwa da suka faɗa a wanda suka sanar a cikin channel ɗinsu, kuma ce a community ɗinsu, wanda suka rubuta a Twitter handle ɗinsu. Mu shiga cikin wannan bidiyon. Sannan ina roƙon ku masu buƙatan a shiga group ɗin musamman magana. So duk wanda ke buƙatan shiga group ɗin ya taɓa link a description. Idan na ce description, ku taɓa kan rubutun bidiyo, za ku ga an sa Telemi, wato a t.me, sai aka sa slash, sannan aka sa Mustitech. Idan ka ga baka ga alamun link ba, za ka iya kwafan wannan Mustitech ɗin da an sa, wato ka kwafe shi, ka je ka yi paste ɗinsa a WhatsApp, sai ka danna, zai kai ka Telegram group ɗin. Idan kuma duk wannan ba za ka iya ba, ka je a me yake da suna Telegram, ka yi searching Mustitech, Mustitech. Idan ka yi searching Mustitech, za ka ga logo ɗin ya bayyana a cikin wato Telegram, ko kuma ka taɓa link a comment section. Mu shiga cikin wannan bidiyon. So da fari, bayan ka shigo wato ainihin inda muka suka yi bayani, za mu ga bayanan da su Fintopio suka yi a cikin news channel ɗinsu, inda suka ce yau the some just say halt. Wani ya ce wai just ya ce wai kawai halt, wato irin like suna karin magana ne suke cewa wai wani ya ce kawai halt, irin ya raina musu coins kenan. Inda suka ci gaba da cewa, "On this first day of winter, we are here to warm you up with some hot halt." Suka ce a wannan rana ta farko, wato rana ta winter, like kaman hazo, kaman da like kaman yanayi haka na sanyi da ake ci, kaman damuna haka ce winter, "We are here to warm you up with some hot hot news and speak." Sun zo su gaya mana a game da hot news, wato hot token kenan, wato Fintopio kenan news, wato sun zo su gaya mana labarai akan shi. Inda suka ci gaba cewa, "And a peek at the tokenomic as promised," inda suka mana alkawari. "Here what every Fintopia should know." Suka ce wannan shine maganganun da ya kamata duk wani wanda ke mining na Fintopio ya sani. Kamar da kuka sani, ga maganganun da suka yi, inda suke cewa wato token generation event, shi ake ce ma TGE, token generation event. Suka ce wato listing kenan zai kasance ne a Q1, wato a first year kenan, wato 2025 January. Idan aka ce Q1, ana nufin January, wato farkon shekara a mai kama, wanda insha Allah bai fi saura kwana 29 ba ga mai rai. Allah ya kai mu da rai da lafiya, ya sa mu dace. A inda suka ci gaba da cewa total supply ɗinsu 5.5 billion holds. Wannan shine total supply ɗinsu. Idan aka ce supply, me ake nufi? Wasu ba su san me ake nufi da supply. Abin da ake nufi da supply, total amount of token wanda za su raba mutane, total gaba ɗaya bayan an gama mining an rufe, wanda za su raba mutane gaba ɗaya, duk wanda ya mining a cikin wannan 5.5 billion ɗin za a cire. Abu na uku kuma suka ce allocations. Allocation me yake nufi? Kowa ya riga da ya san allocation, wato airdrop ɗin da ake ba mu bayan mun gama mining, an yi approximate ko mis kai dai sukan ba mu, sai a ce ga iya amount of token ɗin wanda zaka ce kasuwa da shi, ake ce ma allocation. Ina bayanin nan ne saboda wasu ba su fahimta ba. Wannan 55% project, suka ce 55% of the project growth ya girma ne, 55% na project ɗin zai girma ne to keep Fintopio delivering new features. Za su ɗaukaka shi a project ɗin nasu, wato application ɗin nasu, like kaman coins ɗin nasu kenan. Za su cire 55% su ɗaukaka wato project, su girmama project nasu, kamar a ce su ƙara mishi developing ɗinsa kenan, su ƙara mishi wata features a ciki. Inda suka ce becoming bigger, smarter and better, saboda ya zo mai kyau kuma ya zo babba, sannan ya zo kuma da smart. Kun sani me ake nufi da smart dai. Suka ce lock for over 40 months, wanda za a yi staking over 40 months. Su ma sun ce za su yi staking. Inda suka ce 22% for the community, suka ce za su ba mu community din su 22%, wato mu kenan. Suka ce airdrop, suka ce incentives and other goodies. Inda suka ce 12% for the staking, suka ce za su yi a staking din 12%. Kowa dai ya san me ake nufi da staking. Inda suka ce 10% for the team, za su ba ma team din su 10% na coins ɗin da aka yi mining kenan. Inda suka ce lock for 18 months because we hold and so should you. Suka ce su ma za su yi holding ɗin shi Na kusan 18 months za su yi staking, like su yi holding ɗin shi kenan a cikin market, and so should you, saboda ku 1% cold round. Wasan me suke nufi da wannan ba, inda suka ce wa cewa how do you earn, yaushe, ta yaya mutum zai samu wato wannan token ɗin na Fintopio? Suka ce we are rewarding you for your activities. Za su baka coins ɗin ne ta hanyar wasu activities da kai, misali ila inviting, ila kana yawan shiga, ila kana da yin wasu abubuwa wanda suka dace a baka. Inda suka ce introducing the rank on our spaceship. Suka ci gaba da cewa everyone get a piece of hold, kowa da kowa zai samu wannan hold token din nasu, but the bigger slice go to those who have been with us longer. Suka ce amma babban rabo zai je ne ga wayanda suka yi mining ɗinmu, suka daɗe suna bibiyan mu, like wayanda suka yi a farko farko ko kuma wanda ya dage yana yi. So wannan su ne za su samu babban rabo kamar da suka faɗa. Suka ce there are still time before the drop. Suka ce akwai lokaci har yanzu kafin a yi dropping. So show us, suka ce show us who is the admiral, like ka gada musu kowane ne babba, like yawan yinka kenan, hakan zai nuna kai ka kware sosai. Dive into the wallet, try out new features, invite your friends. Ku ci gaba da amfani da new features ɗinsu, irin application da suka kawo, ku je ku yi downloading ɗinsu, ai connecting, wanda na yi bidiyo a kai. In ma kuna buƙatar ƙara yi, zan yi insha Allah. Suka ce invite your friends, ka yi inviting friends, at least dai ko da kanka ne ka samu kai inviting, saboda inviting yana da matuƙar amfani ga mining, saboda hakan na taimaka maka a baka da misali kamar yanzu muku misali da mining na Major da aka yi, ba wasu yi ne da sosai ba, kuma ba wasu activities ne ba. Kawai abin da ya taimaka min, kuma ce Allah ya taimake ni, kuma da ma wannan abin Allah ya sa ya zama sila, shine wannan inviting din da nake, shine ke taimaka. Amma ni ba wani shigan Major nake ba, kuma aka bani token. So kun ga inviting na da matukar kyau kuma na da matukar amfani. Ko da kanka ne, ko da baka da wanda zaka inviting, ka buɗe wani account ka yi inviting din kanka. Suka ce keep your cozy. In nan suna maganganu ne akan abubuwan su. Suka ce inda suka ci gaba da cewa nan sun yi magana ne akan connecting na wallet da kuma issue da ake samu na wayanda suke cewa ba a verify ɗinsu ba. Idan ba koma hoton da zamu ga cewa nan ya nuna komai da komai da za su yi, inda za a yi token generation event a January, wato Q1 2025, wanda saura kwana 28 zuwa 29 a mu shiga sabon shekara. Wato total supply, kamar da na muku bayani, 5.5 billion, inda suka ce ecosystem development, za su ɗaukaka, wato za su yi updating ɗin ecosystem ɗinsu, like kaman da 55% na abin da aka samu. Sannan suka ce 10% na abin da aka samu za su ba ma team ɗinsu ne. Suka ce wannan, suka ce 22% for the community, wato mu za a ba mu 22% na shi abin da aka samu kenan. Wannan suna magana ne akan gaba ɗaya ribar da suka samu wato a mining. Kun gane? Wannan shine abin da yasa nake muku dalla dalla, saboda yana da matuƙar amfani a ce mutum ya san wa'annan abubuwan kuma ya fahimce su, ba wai kawai a zo ana wucewa ba, saboda wani ko an magana wallahi bai sani ba. Misali yanzu wasu zaka suna tambaya menene supply, kawai yana ji ana cewa supply supply, amma bai san me ake nufi da supply din ba. So kun ga hakan zai taimaka mutum ya sani kuma ya san ko ina aka ji ya an yi magana ya sani, ko da a group ne na yi magana ya sani. So masu buƙatar shiga group ɗinmu su taɓa link a comment. Abu mai sauƙi ma kawai ka je comment, ga comment na ga an sa comment, sai ka taɓa. Kana taɓa comment za ka ga na yi posting cewa ga link ɗin mu nan. So sai ka taɓa, zai kai ka group ɗin mu. Insha Allah za ka ringa samun update. A wannan shine a daidai na zo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku mance da liking da subscribing, hakan zai taimaka muku da mun ɗaura bidiyo YouTube su sanar da ku. Sannan insha Allah upcoming video mu zai yi bayani akan yadda mutum zai verify na Fintopio ɗin shi. Duba da wannan bidiyon ban so ya tsayi, da na yi bayani a ciki, amma saboda ban so ya tsayi shi yasa dan dakata a nan. Kada ku mance da liking da subscribing da sharing ma 'yan uwanku. Sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, wani bidiyo kuke so in muku next insha Allah. Ni kuma shirye nake da muku wannan bidiyon. Wassalamu alaikum, ma da next video. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ba mu sa'a, ya taimake mu, ya mana jagora. Wassalamu alaikum.